Saboda a cikin minti 10 na farko da aka taka leda, yaranmu sun samu dama ta zira ƙwallo guda biyar, ba su iya converting ɗinta ba. Har aka tafi, aka tafi a haka, Japan ta yi ɗaya. Hankali ya tashi. Ana aka kai second half, ba a iya farkewa ba. Soyayya ce ta gasken gaske ike son 'yan Najeriya. Ran da muka buga da ƙasar Japan, ba tare da na ankara ba, ni ina tsaye ina ɗaukan hoto a cikin taro, sai na ji ana ta kiran sunana, ana ta kiran sunana, ana ta kiran sunana. "Salma, Salma, Salma," kuma murya ce ta ba ɗan ƙasa na ba. Na ce ni kuma waye wannan yake min? In juya haka.
Hajiya Salma Yusuf, mai magana da yawun tawagar ƙwallon ƙafa ta mata ta Najeriya, 'yan ƙasa da shekaru 20. An yi kofin duniya na wa'innan rukuni. Najeriya tana daga cikin wacce ta samu halartar wannan, wato Falconets, Super Falconets. Ya wannan gasa ta kasance da kuka wakilci Najeriya?
To alhamdulillah, Muzammil Yakasai, bari in fara da wa masu sauraro sallama tukuna. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Haƙiƙa mun je wato gasar ƙwallon ƙafa ta duniya ta mata wanda aka yi a ƙasar Colombia, inda muka shafe kimanin sati 5 haka ko 6, domin da farko sai da muka fara tafiya training tour tukuna a Colombia. Mun je mun yi sati 2. Bayan sati 2 kana muka tashi daga garin da muke muka koma wani garin, amma duk dai cikin garin ne, kamar a ce ka tashi daga BUK New Site ka tafi Hotoro ne. To sai nan ne aka je aka, daga nan muka yi moving muka shiga muka je wato sansanin da ita hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, wato FIFA, ta ware wa dukkanin wa'inda aka gayyata, saboda an gayyaci team guda 24. Wannan shine karo na farko da aka yi wasa da timatimai guda 24. Mun je muka fara karon farko muka buga da Korea Republic. Muka yi musu ɗaya suna nema. Karo na biyu muka buga da Germany. Germany ta yi mana 3-1. Muka zo muka kara da Venezuela. Muka yi wa Venezuela huɗu suna nema. To a haka ana ta tafiya, kaga tunda rukuni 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 ne ake tafiya, har aka kai rukuni wato zagaye na 16. A zagaye na 16 a nan aka yi ta ta ƙare. To ba mu san abin da ya sami 'yan wasanmu ba da muka samu wannan matsala. Da aka dawo, da aka kai aka gama first half ba a iya farkewa, a second half da aka dawo, Najeriya sai ta farke, sai aka yi 1-1, sai hankali ya fara ɗan kwanciya. Ana cikin haka sai aka buga wani ƙwallo, da aka buga sai aka yi zaton ko offside ce. Hayya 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 hayya, sai aka je aka duba a kwamfuta, sai kwamfuta ta bamu cewa ai wannan ƙwallo fa ba offside ba ce ba, goal ce. Sai ba Japan dama. Kuma lokacin da ake wannan abu an riga an kai saura kamar minti 7 ko 5 a gama wasa. To daga nan yaranmu kawai sai suka buɗe wata irin wuta wadda irin inda wutar irin wannan wutar suka buɗe tun da suka shigo filin.
a farko
Duk wannan gudun da ake cewa Japan tana da ita, ni ban ga inda ta yi wa yaran nan Wata zarra ba, domin yaran sun ƙure musu gudu.
an ƙure musu gudun.
Amma ka san yanda ita harkar wasa take. Kowa yana zuwa ne da zummar ni ne fa. Ba wanda yake zuwa, musamman a ce ƙwallon ƙafa na duniya, ai tafiya kake da zummar cewa zan je in ɗauko kofin nan. Saboda haka fage ne na fafatawa ba na wasa ba. Aka tafi a wannan minti 7 ɗin har aka kai ta ƙarshe fu aka busa, hankali ya tashi. Muka rasa wannan tiket ɗin. Kuma idan ka dubi yadda yaran suka yi wasa, sun yi kyakkyawan wasa. Duk wanda ya kalli Taka ledar 'yan Najeriya ko a Colombia, coach ɗin Germany da suka ci mu, tashi ta yi ta miƙa hannu suka gaisa da coach ɗin Najeriya Christopher Danjuma, ta ce mishi, "My team just got lucky."
Ma'ana ƙungiya ta yi sa'a ne kawai.
Ƙungiya ta Sa'a kawai ta samu.
Amma an fita iyawa.
An fita iyawa.
Su Turawa ba sa ɓoyewa.
Ba ɓoye. Ta ce, "My team just got lucky." To wato shi ne al'amarin football. In ka shiga, ƙarfe ne da zafi-zafi ake dukansa. In ka shiga kana da opportunity, to kar ka tsaya wata wasa, aikata abin da za ka aikata, in ya so a ja a yi ta tafiya a haka.
Wani kallo aka riƙa yi wa Najeriya sanda ta je?
Mai girma wallahi. Mai girma kallon. Saboda abun mamaki, mutanen Colombia ana ga ƙasarsu tana da sanyi sosai. Ga sanyi, ga yawan ruwa cap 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 haka, saboda haka kullum a cikin sanyi ake.
Ruwan sama?
Eh, a kuma cikin sanyi. To mutanen Colombia fitowa suke suna marawa Najeriya baya.
To.
Muddin ba su suke ba da su ake bugawa ba. To in dai Najeriya za ta zo buga ƙwallo.
Duk wasan da za a yi.
Duk mutanen Ko mutanen Colombia za su zo su mara Najeriya su kuma.
Kuma da kowa za a yi.
Akwai masu ba mu abinci a cikin cooks ɗinmu, ko kuma ce a cikin chefs ɗinmu.
Cikin jirgin ku?
A'a, a hotel ɗinmu.
To.
Masu girka mana abinci. Akwai guda ɗaya ana ce mishi Frankie. Frankie sai ya ƙulla abota da mu, wanda yake abotar sai ta yi zafi. Soyayya ce ta gasken gaske yake son 'yan Najeriya. Ran da muka buga da ƙasar Japan, ba tare da na ankara ba, ni ina tsaye ina ɗaukan hoto a cikin taro, sai na ji ana ta kiran sunana, ana ta kiran sunana, ana ta kiran sunana. "Salma, Salma, Salma," kuma murya ce ta ba ɗan ƙasa na ba. Na ce ni kuma waye wannan yake min? In juya haka sai na ga Frankie ne da shi da ɗiyarsa matashiya mai kamar shekara 18. Sun zo, in ka ga yadda mutanen Colombia suka cika wurin nan suke ihu on behalf of Nigeria, abin zai bada mamaki.
A ganin ki me yasa suke son Najeriya?
Wato ka san yabon gwani ya zama dole, Muzammil. 'Yan wasan ƙwallon Najeriya daga mazan har mata, ai abin so ne. Da gaske suke yin ƙwallon su, ba sa yin ta da wasa. Komai suke zuciyarsu suke sawa gabaki ɗaya a ciki. Shi ne wato wa irin halayyar 'yan wasan Najeriya. Bayan haka suna da juriya, suna da ƙarfi, suna da jajircewa, wanda ba za ka sami ƙasashen gabaki ɗaya da za su haɗa wannan quality ɗin irin na Najeriya ba.
Wani kallo aka yi wa Najeriya ta fuskar taka rawa?
Eh, to an mata kallon gwani ya shigo fili amma sa'a ta kuɓuce masa. Shi ne kawai. Kowa ya jiye mana wannan ciwon. Saboda musamman abokan wasanmu da aka fiffitar ma kafin nan wanda ba su tafi ba, wa'ansunsu sun zo su ga wasanmu. Kuma ko ita abin nan, akwai shugabar media ta FIFA da muka yi magana da ita. Take ce min wannan kofin fa bana fa na Najeriya ne.
Suka sa rai.
Eh, suka sa rai. Ita kanta FIFA ta sa rai cewa Nigerians za su ɗauki wannan kofin. Saboda takun wasan ba irin na wa'innan, ba irin nasu ba ne. To amma sai zamana maganar nan da ake cewa ta sa'a, tsautsayi, shi kenan kawai abin da ya faru kenan, amma an yi wasa iya wasa.
To da yake a Colombia aka yi wannan wasa, kun zauna a Colombia tsawon satuttuka. Ya kuka ga Colombia musamman ta fuskar al'adunsu?